Rashin haihuwa wato infertility. Infertility, ma'anar infertility ana nufin daga lokacin da mata da miji suka samu unprotected sex, wato abu ya shiga tsakaninsu ita da maigidanta har na tsawon wata 12 kuma ba su samu ciki ba. Daga wannan lokacin idan ciki bai shiga ba, sai a ce suna da infertility. Wannan matsalar rashin haihuwan zai iya zama daga jikin mijin ne ko kuma daga jikin macen. A wani bincike da aka yi daga 1990 zuwa 2019, an samu wannan incidence na infertility, wato an samu yawaitan wannan rashin haihuwan a jikin maza da jikin mata. A wani bincike da aka yi an gano cewa daga shekarar 1990 zuwa 2019 an samu yawaitan wannan rashin haihuwan a jikin maza kashi 76.9 na jikin maza. 72.9% na jikin maza suna da wannan matsalar infertility. A jikin mata kuma yawaitan wannan rashin haihuwan ya kai har miliyan 8.5 na jikin mata, wato 48.5 million women suna fama da wannan infertility ɗin. Shi ma an samu yawaitan shi a binciken da aka yi daga shekara na 1990 zuwa 2019. Wannan infertility yana da kashe-kashe da yawa, wasu suna kasa shi kashi biyu, wasu suna kasa shi kusan kashi uku, wasu kashi huɗu, wasu kashi biyar. Main wato basic kashe-kashen infertility da aka sani shine guda biyu: akwai primary infertility, akwai secondary infertility. Primary infertility shine daga lokacin da mace aka samu wani abu ya shiga tsakaninta da maigidanta kuma bata samu juna biyu ba, shine ake cewa mace tana da primary infertility, ko shi ma maigidan za a ce yana da primary infertility. Secondary infertility kuma shine mace da namiji sun taɓa haihuwa sai aka samu matsala, ƙila ko daga wurin namijin ko daga wurin mace, ko saboda wani abu suka yi amfani da shi, ko saboda wani matsala na rayuwa, sai suka zo suka samu matsala bayan sun taɓa haihuwa, sai kuma suka zo suka samu matsalar rashin haihuwa har na wasu shekaru, shine ake ce ma secondary infertility. Akwai wani kashi da ake ce ma unexplained infertility. Shi wannan infertility ɗin an yi an yi a gano me ke damu, an duba mijin, an duba macen, duka an kasa gano me ya kawo musu wannan infertility ɗin. Akwai wani kashin da ake ce ma combined infertility, wato mijin yana da matsala, shi ma ita ma matan tana da matsala, dukan suna da matsala na wannan rashin haihuwan, shine ake ce ma combined infertility. Sannan akwai age related infertility. Shi wannan age related infertility, a jikin mace akwai shekarun da idan ta kai ana samun ragowar ƙwayayen da ke cikin mahaifanta. So wa'innan matsalan yana iya zuwa daga lokacin da mace ƙila ta kai shekara 35, ana cewa tana cikin matan da za su fara da samun declining, wato za su fara samun naƙasu a wurin samun haihuwansu. Me ke kawo wannan rashin haihuwan, wato me ke kawo infertility? Abubuwa da yawa suna kawo infertility both a jikin mazan da a jikin mata. Abubuwan da ka iya kawo ma mace infertility akwai na farko hormonal imbalance. Ina maimaita hormonal imbalance, mace jikinta duk wata idan za ta yi al'ada, bayan ta yi al'ada ko tana gab da za ta yi al'ada, hormones, sinadarai suke ɗawainiya da jikinta. Daga lokacin da mace ta samu hormonal imbalance, ko tana ƙarama ko bayan ta girma ko kuma tana kan girma ko bayan ta yi aure ta samu hormonal imbalance, suna iya kawo mata infertility. Na farko kenan. Akwai ovulatory disorder, matsalan da suke taɓa ovulation ɗin mace, wato matsaloli kamar PCOS, su ma suna iya kawo mata infertility ɗin nan. Su uterine fibroid, su endometriosis, su cervical abu suka cervical cancer da sauran abubuwa duka suna iya kawo mace matsalan infertility. Wata ana haifanta, wata za ku ga ana haifan su ma ba su da mahaifan, wasu kuma mahaifan yayi kaɗan, wasu kuma jikinsu ba zai iya accommodating ɗin baby ba, wasu kuma suna samun cervical incompetent fertility da sauran wasu abubuwa. A maza akwai low sperm count, akwai obesity, a jikin mata ma akwai obesity, yawan ƙiba mace yana kawo mata infertility, a jikin maza ma yawan ƙiba yana iya kawo musu infertility. Akwai lifestyle factors da za su iya hana mace ɗaukan ciki, yawan shan sigari, yawan shan taba da kuma yawan cin abin da bai dace ba, wanda suna iya disrupting ɗin hormones ɗin mace ko hormones ɗin namiji, suna iya kawo mai infertility. Hormonal imbalance a jikin maza yana iya kawo musu infertility. Penile dysfunction, erectile dysfunction, diabetes, hypertension a jikin maza duk suna iya kawo musu infertility. Yaya ake magance infertility? A asibiti conventional way yanda ake magance infertility shine na farko a baku magani. Za a baku magani a ce ga maganin da za ku sha wanda zai samu a taimaka muku wannan ku samu ciki. Akwai magani, akwai allura.
Bayan nan, idan aka wuce wa'innan matakan mace bata samu ciki ba, za a ce ta yi wannan IUI ɗin. Ana ma mata, ana ma mace saboda a taimaka mata ta samu juna biyu. Akwai in vitro fertilization, wato IVF, shi ma ana taimaka ma mata su samu juna biyu. Sannan idan mace kamar tana da endometriosis ne ko su ovarian cyst, ko kuma tana da irin fibroid ɗin nan, ana iya mata operation a cire saboda ta samu yanda za ta samu juna biyu. Amma a shawarce, idan kina da matsala na kowane iri na infertility, in dai ba wai baki da mahaifa bane, in kuma ba wai mahaifanki yayi ƙarami bane, in kuma ba wai kina da wata matsala ta cancer bane, ki dietary modifications. Duka duka matsalolinmu, babban abin da ke kawo infertility yanzu both a jikin mazan da jikin matan shine akwai lifestyle factors. Lifestyle factors ɗinmu su ke ɗaga wannan infertility ɗin namu yayi yawa. Komai muka samu ci muke yi, komai muka samu sha muke yi, kuma babu moderation. Babu wanda ya hana ka ka ji daɗi, babu wanda ya hana ka ka ci abin da kake so ka ci, amma fa a yi moderation, a ci shi da kyau. Idan za a ci abinci, a san abin da za a ci, ba kawai duk abin da aka gani a shelf ɗin supermarket ba za a ɗauka a ci. Ba haka ake rayuwa ba. Daga lokacin da ka zama rayuwarka babu maintenance, kawai da ka tashi zaka ɗauki kwalban Coke ka ɗaga, a sati sai ka shanye kwatan ɗin Coca Cola, what are you doing to yourself? Idan kana da matsalar diabetes ko hypertension, a matsayinka namiji ka je da ka magance. Idan kina da wani matsalar sanyi ko wani matsala, ki je ki magance. Sannan a sauya abincin da ake ci, a ci abinci mai kyau, insha Allahu za a samu sauƙin wannan infertility ɗin.